Yanzu nan zaka zo neman aure, yanzu nan za a ce an baka. Duk da na ga dole uwan naki yanzu an fara dawowa kan haka. Lokacin da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka ba wa Sayyidina Ali shawara ya je ya nemi auren na Fatima a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin manema sun yi ta nema, Annabi bai sallama ba. Aliyu yana zuwa ya ce, "Ina son auren Fatima." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai wata wata ba, ya ce, "Sa'ujahizu halaka tajhiza." Magana ta kare. To za ku ga iyayenmu a ƙasar Hausa da haka suke. Da an tare su an ce ana son ƴarsu, suka san wane ne, suka yadda da shi, abinda kawai suke suna shigowa gida sai su ce, "To za a ɗaura auren wance da wane rana kaza." Magana ta ƙare. To amma wani lokaci ka ce za a tsaya a yi ta dogon kaza, a yi ta dogon kaza, to a nan wasu abubuwa suke kullowa, a nan kuma shaiɗan yake yin aikinsa. To sannan yana daga cikin hanyoyin da iyayenmu da kakanninmu wanda sun tsotso wannan ne daga musulunci suka bi wajen sauƙaƙa auratayya, wajen haɗa auratayya ɗin tsakanin ‘yan uwa a nan take, irin abin da muke cewa auren zumunci, wane ya auri wance, wance ta auri wane a gida guda. To wannan zaka ga cewa ba a buƙatar sai an tsawwala, ba a buƙatar sai an goge raini, ba a buƙatar sai an kece raini, sai an nuna wa sa'a kaza, saboda daman duk abin na gida ne. Wannan ma ya sauƙaƙa auratayya, wanda yanzu zaka samu ire-iren waɗannan al'adu suna da sauƙi a wajenmu. Yana daga cikin hanyoyin da addinin musulunci ya bi, yana daga cikin hanyoyin da al'ada ta bi wajen sauƙaƙa auratayya, shine aure tsakanin yaran masu gida da kuma ‘ya'yan masu gida. Idan mutum attajiri ne a ƙasar Hausa a da, yakan ɗauki yaran mutane ko na dangi ko wanda ba na dangi ba, ya ɗora su akan dukiyarsa don su ci arziki. To waɗannan yaran nasa na kasuwa za ka samu kuma su za su auri 'ya'yansa. Da yawa in ka koma tarihin attajirai a ƙasar Hausa, attajiri ne babban yaronsa shi yake auren 'yarsa, shi ya aurawa. Ma'ana ka gina mutum, ka kula da tarbiyyarsa, ka mai da shi mutum, kuma ka ɗau 'yarka ka bashi, to sai ya zama ya ƙara ganin girmanka da mutuncinka, kuma ya ƙara ƙimanta ka. Kuma sannan ita wannan wata dabara ce kuma fa a lokaci guda, kaga kuɗinka suna nan dai a hannunka.
Ba da lada, ƙara wa lafiya.
To haka za ku ga hatta malamai sun yi irin wannan. A ƙasar Hausa za ka samu manya-manyan malamai waɗanda suke auren 'ya'yansu manyan almajiransu ne. Sai ka ga gidan dai har yanzu yana nan. In babban malam ya rasu, to mijin 'yar malam babba kuma daman ɗalibin malam ne, to shine halifan malam. To haka nan za ku ga tun a musulunci da kuma a al'adar ƙasar Hausa auratayya tsakanin abokai. Annabi ya auri 'yar Abubakar, ya auri 'yar Umar, Uthmanu kuma ya auri 'ya'yan Annabi. Kaga an ɗinke me, an ƙara danƙon zumunci. Kuma Umar ya auri 'yar gidan Sayyidina Ali. To wanda wannan ma yanzu a ƙasar Hausa an yi baya da shi. Yanzu mutum ya ce zai auri 'yar abokinsa, ba wai ba a yi ba ne ba, amma dai zaka ga abin sai a ga karamar wani sabon abu ne ya zo, wai ban kwai an ce da namiji hajara. To amma dai wannan duk yana daga cikin hanyoyin da iyaye da kakanni suka koyo na musulunci wajen sauƙaƙa matsalolin aure. Tun da Allah ya yi duniya, population, adadi na mata a kowace al'umma ya fi na maza yawa. Tun da Allah ya yi duniya, adadin mata ya fi na me maza yawa. Amma me yasa iyayenmu da kakanninmu adadin mata bai tayar musu da hankali ba? Saboda suna aure biyu, uku, huɗu, wani lokaci har da kwarkwarori. To shi yasa su baka ganin ana tagumi ana cewa mata sun yi yawa, mata sun yi yawa. A'a. To ko yanzu za mu sake bin wannan hanya, za mu samu irin wannan sauƙi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala daman ya yi mu ne don ya sauƙaƙa mana, bai yi mu don ya ƙuntata mana ba. Duk inda kaga ƙunci da halin ƙaƙanikayi a wajen bil'adama, to abu biyu ne ya jawo shi, ko jahilci ko son zuciya. Amma Ubangiji ya ce, "Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra." Manzo Allah kuma ya ce, "Inna ad-dina yusr." Shi addini abu ne mai sauƙi. Saboda sauƙin addini fa, aure har ana yin sadaki ajalan, ma'ana bashi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine fiyayyen halitta, shine abun koyi, shi Allah ya fi so. Amma akwai auren da Annabi yayi sadakin da zai bayar ma bayi da shi, amma an ɗaura auren.
Auren Annabi da Nana Aisha uwar muminai an ɗaura shi tun Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi hijira ba, amma har aka yi hijira ba a tare ba. Sai da Sayyidina Abubakar ya zo ya samu manzo Allah ya ce, wai me ya hana ka tare da amaryarka ne? Sai ya ce, wallahi abin da zan kawo maka ne a matsayin sadaki ba ni da shi. Sai ya ce, ba matsala. Da haka Sayyidina Abubakar ya bawa Annabi sadakin, ya ce gashi ka biya. Duk abin da ango yake yi da wanda iyayen amarya ke yi, Abubakar shi ya haɗa, yayi na annabin, yayi na Aisha. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ma nafa'ani malu ahadin misla ma nafa'ani malu Abi Bakr. Dukiyar wani ɗan adam bata taɓa yi min amfani ba a duniya irin yadda dukiyar Abubakar ta yi min amfani. Duk wani wanda ya bani ya, manzo Allah ya ce na bashi sadaki, amma Abubakar ne ya bani yar kuma ya bani sadakin. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, matuƙar muna so mu samu sauƙin rayuwa, matuƙar muna so al'amuran musu gyaru, to wallahi duk abin da muke ji da shi, duk wata tutiya da muke yi na jin cewa mun waye, to wallahi ko mun ci gaba, wayewa ce irin ta buri da ci gaba irin na mai haƙa rijiya. Imamu Malik yana cewa, la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ƙarshen wannan al'umma ba zai taɓa gyaruwa ba, matsalolinta ba za su taɓa kaucewa ba sai ta bi tafarkin magabatanta. Allah ka sanya albarka cikin wannan auratayya, Allah ka ba da zama.